To a kawo mana. Amma manzon Allah kan ya wannan akwai yana da garanti. Ga hadisai nan rututu. Sai yasa yake cewa ni na fi son ceton manzon Allah. Idan duk duniya na da su kai ko babana in zai yi ceto, ni na fi son manzon Allah cece ni. Ma'aifiyata an za ta yi ceto, ni ceton manzon Allah nake so. Na haƙura da nata. Na manzon Allah nake so. An gane wannan? A to ga tabbas. Ko ceton manzon Allah. Waye da ce masa washfa'atu shaffa was'al tu'ta. Wa atu zakata, kuma ku ba da zakka na haƙƙi dukiyoyinku. Wa tasimu billah, ku riƙi ya igiyan Allah, ku riƙi Allah. Duk wanda yake son ya riƙu mai taimakonsa, mai fitar da shi daga duk wani fitina ko musiba, to riƙi Allah. Domin me? Huwa maulakum, dama Allah shine majibincinku, shine waliyinku. An gane? Kai fa ni'mal maula, madalla da wannan majibinci, mu kan madalla da shi. Kuma wa ni'mal nasir, madalla da wannan mai taimako shine Allah. Ba mu son taimakon Inyasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakon sa. Karewar ta kenan. Taimakon wa muke so? Saura kuma a je a fassara maganar tawa. La ilaha illallah. Kun ji wai bai son taimakon manzon Allah ma. To nawa kake so? Na Allah. Manzon Allah shi da kansa ya ce wai za sa'alta fas'alillah. In za ka roƙa, ka roƙi Allah, bai ce ka roƙe shi ba. Wa iza sta'anta fasta'in billah. In da ka nemi gudumawa, agaji, ka nema ga Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke neman taimako, ba manzon Allah ciki. Wannan shine gaskiyar magana.